الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
An saukar da wannan akan abin da ya faru lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kusanta zuwa ɗaya daga cikin iyalansa, a sai da Mariyatul Qibtiyya, wato kuyangarsa ce. Wannan abu ya faru a ɗakin Sayyidatina Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin bata nan. Da ta dawo ta ga alamar cewa lallai wani abu ya kasance a cikin ɗakinta, to sai ta nuna ɗan rashin damuwa, ta nuna damuwa da wannan abin da ya faru. To shi kuma shugaba alaihi salatu wasalam, dan ya wanke mata zuciya ya rarrashe ta, sai ce in dai dan wannan ne abin da ya faru kan Mariyatul Qibtiyya, ina gaya maki cewa ma ni daga yau ma shikenan ma na haƙura da ita. Ya faɗa haka dan ya rarrashe ta, ya ce amma fa kake gaya wa kowa, eh, kake gaya wa kowa, daga ni sai ke wannan maganar.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
To wannan abin da ya faɗi cewa ya alƙawarin ya janye ma tsakanin kulata, to sai Allah ya saukar da cewa ya wannan annabi mai girma, me yasa zaka haramta abin da Allah ya halatta maka dan neman yardar shashin waɗansu matayenka, ita ce sai da na Hafsatu.
والله غفور رحيم.
Amma fa tun da dai kayi haka din, to Allah kuma ya gafarta maka, ya maka rahama.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Allah ya shar'anta muku halaccin rantsuwan ku, idan kun yi rantsuwa kuma za ku yi kari a cikinta, to Allah ya halatta muku inda za ku yi ƙoƙari din, sai ku yi kafara a kanta.
والله مولاكم.
Allah ne majibincin lamarinku.
وهو العليم الحكيم.
Shi ne masani kuma mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa. An ce wato wannan abin da ya faru din, sai na muƙatul yana cewa manzo Allah sallama ya yanta wuyaye, tunda an ce in ake wannan din to a yanta wuyaye, ya ce ya yanta baiwa akan haka. Wasu kuma suka ce a manzo Allah bai yanta kowa ba, tunda abin da ya faru Allah ya ce ya gafarta masa, to tunda ake gafara kuma magana yantawa ai ba ta so ba. Eh.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Ka ambata sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya asirta zance zuwa shashin matayensa, ita ce sayyidatina Hafsatu, kamar da muka faɗa, sanda ya ga abin da ya faru yana so da rashe ta, ya gaya mata to fa ga hukuncin da na yi, dan ma ke ma ki fidda maganar daga zuciyarki, na haramta ta akan kaina. To sai ya ce amma kake gaya wa kowa.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
To lokacin da ga yadda suke da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma ga yadda ya gaya mata, ita kuma tana da wadda take wato suke jituwa da ita, ita sayyidatuna Aisha, saboda tsarin gidan wato kamar guru-guru ne, kowace akwai wanda suka fi jituwa.
Eh, haka to.
To ita sayyidatuna Hafsa suna da alaka kyakkyawa da fahimta da Nana Aisha.
To.
Ta ce to kin ji fa abin da ya faru, abin da ya faru, amma fa ga abin da ya gaya mu, ya ce kin gaya kowa, amma ke saboda matsayinki a guri na gashi fa na gaya miki. To yana yin wannan abun shi ke tana gaya mata, Allah sai ya gaya mata, Jibril ce to gashi nan fa, gashi nan fa abin da kace ka ta wadannan ta faje ta gaya wa Aisha.
Yawwa.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Shugaba ya ce yanzu Hafsatu, yi magana da ke in ce da ke kai ki gaya wa kowa, kuma sai ki je ki gaya wa Aisha ki ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, bayan kin ma alƙawarin ba ki gaya wa kowa ba. Ta ce waye ya gaya maka na gaya wa Aisha?
قال نبأني العليم الخبير.
Sai Allah masanin komai wanda ya san baɗini kuma kamar da ya san zahirinsa shi ya gaya mun, kin ga Jibril yanzu ne ya gaya mun kin gaya wa Aisha.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Allah ya ce in gaya miki da ke da ita Aisha din, in kun tuba zuwa Allah, halin zakatun ku sun karkata akan ganin kuskuren abin da kuka yi, zakatun ku sun karkata zuwa neman gafara Allah, to Allah zai karɓi tuban ku.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه.
In kuwa kuna so ne ku haɗe masa kai, ku haɗe masa kai, ku takura masa a gida, to ku sani fa Allah mataimakinsa ne.
وجبريل وصالح المؤمنين.
Sannan Jibrilu ma mataimakinsa ne, managarcin mumini an ce shine sinna Abubakar da Umar din, dukkaninsu mataimakansa ne. Saboda haka ku biyu nan kun haɗe masa kai, me zai rage shi?
والملائكة بعد ذلك ظهير.
Sai kai duk mala'iku ma gaba ɗaya mataimakansa ne.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن.
Ya kusanta ubangijinsa In ya sake ku, in kuka sake ba ku yi maza maza kun gyara aikin ku ba, in kuka bari har ya sake ku, to fa Allah zai musanya masa wasu matan da suka fi ku.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Kuma ga irin waɗanda zai musanya masa, zai musanya masa wanda suka fi ku, wanda suke musulmi a mataki na farko, masu tabbatar da musuluncinsu, sannan masu ikhlasi a cikin imaninsu, sannan masu biyayya ga mazajensu, sannan masu yawan tuba ga ubangijinsu, masu yawan ibada ga ubangijinsu, sannan masu yawan azumi, masu hijira, sannan kuma 'yan mata zaurawa. Abin da zai musanya masa kenan.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam. A duba irin yadda Allah subhanahu wataala ya jibanci kariya gare shi.
Subhanallah.
Wanda ya zama dai Allah subhanahu wataala hatta iyalansa, ai mutum a duniya ba wanda ya fi kusa da shi irin iyalansa.
Gaskiya ne.
To wanda ya zama iyalansa da suka fi kowa kusa da shi sun kwarzane shi, Allah ya shimfiɗa musu bulala wa'azi, wa Allah zai saurara wa kuma? Ko su suka taɓa shi, Allah baya ƙyale su.
Subhanallah.
Saboda haka babu haɗari irin taɓa janibin ma'aikin Allah. Allah baya wa kowa kara, baya wa kowa kawaici, baya wa kowa wata huduna akan a taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha. Subhanallah.
Kowa kake yanzu da zai gwada maka iyakarka.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
A irin wato gwaninta ta larabci da Allah ya sauka da alkur'ani nan da ita, akwai wani abu suke ce masa wawu thamaniya, wato wawun takwas, ga ta a cikin nan.
Allah ya To.
Asi rabbuhu an yi badila lahu azwajan khairan min kunna, to ce muslimatin, mu'minatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, thayyibatin wa abkaran.
To.
Wato ka jero sunaye guda bakwai bakwai, tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, sai ka zo na ƙarshe sai ka kawo wa. To ita ce ake kiranta wawu thamaniyat.
To.
Misalin kamar ka ce Muhammadu rajulun shuja'un wari'un jamilun karimun shafi'un. Misalin ka ce kuma taqiyun. Sannan na takwas ɗin shine za a ce Muhammadun, sai ka ce rajulun karimun shuja'un taqiyun hafiyun karimun, sai ka ce wa jamilun.
To.
Ka kawo wa thamaniyat kenan.
Ya salam.
Irin wannan usulubin su biyu Allah ya sa cikin Alqur'ani.
Subhanallah. Madalla.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ya ku waɗanda suka bayar gaskiya da Allah, ku tsare kanku da iyalinku daga shiga wuta, wadda wannan wutar gumaguman da ake kunna su da ita mutane ne duwatsu, ba itace ne da kuma makamashin duniya ba.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wanda akwai mala'iku a cikin ta waɗanda suke ƙarfafa, masu kaushi, wanda ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, suna aikata dukkanin abin da ya ba su umarni.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Ya ku kafirai, kada ku yi Allah wani hanzari a wannan rana.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Lalle ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku tuba zuwa Allah tuba wanda yake tsantsantacce, wanda ba za a sake komawa zuwa sabo bayansa.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Ana ƙaunar Allah ya kankare muku miyagun ayyukanku, ya shigar da ku aljannatai idan kun tuba, aljannatan nan wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, a randa Allah ba zai kunyata annabi Muhammadu ba, sannan ba ma shi ba, ba zai kunyata waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi ba.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم.
Wanda hasken su yana gudana gaban su da kuma bayan su a wannan rana.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا.
Sai na Ibrahim yana cewa wala tuzini yawma yub'asuna.
Allahu akbar.
Allah kada kunyata ni a.
A ran da ake tashin bayi, shi roƙa yake sai na Ibrahim alaihi salatu wasalam, Allah kada ka kunyata ni a ran da ake tashin bayi. Shi ko kafin ya roƙa din sai aka ce a ran da Allah ba zai kunyata ka ba. Ba ma kai ba, har ma wanda suka ba da gaskiya tare da kai, su ma Allah ba zai kunyata su ba.
Barakallah.
Mu ma albarkacin sa Allah ba zai kunyata mu ba.
Tabarakallah. Madalla.
Bambanci da ke nan tsakanin wato Habibu da Khalilu.
To.
Shi Khalilu roƙa yake Allah ya masa, shi ko Habibu kafin ya roƙa Allah yake masa abin da yake so.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا.
Suna cewa Allah ka cika hasken mu gare mu, kai gafara gare mu.
إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji lalle mai iko ne kan komai.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya wannan annabi mai girma, ka yaƙi kafirai da takobi da munafikai, ka yaƙe su da ƙarfin hujja, sannan ka kausasa a kansu.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المصير.
Tir da makoma jahannamu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Allah ya sanya misali ga waɗanda suka kafirce da matan nan ta annabi Nuhu da kuma matan annabi Lutu.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Wanda waɗannan mataye guda biyu sun kasance ƙarƙashin auren bayan mu guda biyu managarta guda biyu, annabi Lutu da kuma annabi Nuhu, amma sai suka ha'ince su a cikin addini.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Sai ya zama waɗannan mataye na annabawa ta gasu matan annabawa ne su, amma alfarman nan ta annabawa ba ta iya wadatar da su komai daga Ubangiji ba.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga cikinta.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Waɗancan mataye ne kafirai, amma matan bayan Allah. To nan kuma sai Allah ya sanya misali da kuma wato baiwa Allah mace mumina mai imani da Allah, amma matar kafiri kuma.
Allah akbar.
Ita ce Asiyatu. Eh, Allah ya sanya misali da ita.
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Sanda take cewa Allah ka gina min gida na aljanna daga gare ka, sanda Fir'auna ya tare ta, yasa aka kwantar da ita, aka daure ta, aka bankare ta, ana mata azaba, ana mata gashin kuma dan ta ba da gaskiya da annabi Musa.
ونجني من فرعون وعمله.
Ta ce Allah ka tsira da ni daga Fir'auna da kuma mummunan aikin da yake aikata mu.
ونجني من القوم الظالمين.
Ka tsira da ni daga bayi mutane wanda suke azzalimai.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه.
Sannan kuma misali na biyu shine na Maryamu, wadda ya zama ita ce Imranu, wadda ta kiyaye farjinta. Bayan ta kiyaye shi, sai muke mata busa da ran tsarkin mu, shine malaika Jibrilu ya busa a cikin zanin rigarta, ta samu cikin annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ta gaskata da kalmomin ubangijinta, wato shari'o'insa da kuma talifan da Allah ya saukar ga annabawansa.
وكانت من القانتين.
Ta kasance daga cikin mazaje masu biyayya ga Ubangiji.